Da zafi zafinta, Iran ta ce yanzu ne ma za a gwabza yakin da ba taɓa gwabza ba tsakaninta da ƙasar Amurka da kuma Isra'ila.
نیروهای مسلح توانمند ما، مقتدر جمهوری اسلامی، حداقل برای یک جنگ تمام عیار 6 ماهه پر شدت با همین ریتم فعلی آمادگی کامل دارن. موشک‌های
Domin cikin bidiyon nan yau da suka fitar sabo, 8 ga watan Maris 2026, sun tabbatar da cewa fa yanzu ne za a gwabza yakin da ba taɓa tunani ba, domin sojojin juyin jihali sun riga da sun shirya tsaf domin wannan yakin. Duk wannan rahoton ya fito ne daga bakin mai magana da yawun IRGC na ƙasar Iran, wato shugaban dakarun sojojin juyin juya halin ƙasar Iran kenan. Mai magana da yawun IRGC, wato Muhammad Ali kenan, ya ƙara da cewa sojojin juyin juya hali a halin yanzu ba sun riga da sun shirya tsaf domin fuskantar wannan ƙalubale, wanda su yaƙin nan ko da zai ɗauki wata 6 ma babu wata matsala ko ɗaya. Sannan ya ce yana so ya shaida wa duniya da abokanan hamayya fa su sani cewa fa har yanzu makaman da suke amfani da shi wajen yakar abokanan hamayya dukansu an samar da shi ne for the first generation and the second generation, ma'ana tun lokacin da suka fara samar da kamar makamai kenan. Amma har yanzu wanda kuma aka samar da shi daga 2012 zuwa sama zuwa 2026 ɗin nan, har yanzu ma fa ba ma a fara taba shi ba, ko kuma can ba fara amfani da shi ba. Sannan sun ce wanda suka samar da shi ma na bayan ba karewa yayi ba, ma'ana har yanzu da shi suke amfani. Saboda haka sun shirya wannan al'amari ko da zai ɗauki tsawon wata 6. Duk wannan al'amari yana ci gaba da faruwa ne fa biyo bayan wannan comment ɗin da shi Donald Trump ya je yake ta cococo a cikin shafinsa. Sannan kusan a ƙarshe ƙarshen ma maganar sa ya ce fa wannan lokacin sai sun daki Iran, sun bugi Iran yanda ba ta tunani. Wannan yasa su ma suka fitar da wancan rahoton yau ɗin nan, 8 ga watan Maris 2026. To a ƙarshe dai, har yanzu Iran tana amfani da tsofaffin makamai ne da ta samar da shi tun a farko farko da kuma kashi na biyun ci gaba da samar da makaman yaƙi a ƙasarta. Har yanzu bata fara amfani da latest one ɗin ba, wanda aka yi su daga 2012 zuwa 2026. To a ƙarshe dai, me za ku ce tattare da wannan al'amarin? Allah Ubangiji ya kama da zaman lafiya.